نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. ما يتي بسم الله الرحمن الرحيم. وبه ثقتي ورجائي. الإمام البغوي كينا خطبا da ya fara littafinsa kenan, ya ce alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Walhamdulillahi allazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. الذي عجز الحامدون على القيام بأداء شكر نعمة من نعمه, وكلت ألسنة الواصفين عن بلوغ كنه عظمته. An gani ko? Sai ce wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shahada kenan ko kalma. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashir an-nadhir الداعي إليه بإذنه السراج المنير، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والحمد لله الذي أعظم علينا المنة بالإسلام والسنة. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بالإسلام والسنة ووفقنا بفضله للاتباع وعصمنا برحمته من الابتداع. وصلى الله على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين في كل ساعة ولحظة على دوام الأبد ما لا يدخل تحت العدد ولا ينقطع عنده المدد، وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين والملائكة المقربين وعلى أزواجه وذريته وأصحابه وإترته وعلى متبعي سنته وأهل إجابة دعوته بمنه وفضله وسعة رحمته. أما بعد، فهذا كتاب في شرح السنة، وأن اللتافي أتكم بيان السنة، يتضمن إن شاء الله كثيرا من علوم الأحاديث. Yace ya saka ilimin hadisai iri-iri a cikin wannan littafi. Muka fara karatu za mu fara ganin abin da yake nufi. Wa fawaid al-akhbar al-marwiya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min hal mushkilaha wa tafsir gharibiha wa bayan ahkamiha yatarattabu alai ahkamiha yatarattabu alaihi min al-fiqh wa ikhtilaf al-ulama'i jumal la yastaghni an ma'rifatiha المرجوع إليه في الأحكام والمؤول عليه في دين الإسلام. Ya kawo hukuncin fikihi da matsaloli da duk mai neman ilimi wanda ake dogara a kansu a gari ana tambayar su fatawa ba za su wadatu ga barin shi ba, suna bukatan shi. ولم أودع هذا الكتاب من الأحاديث إلا ما اعتمدت عليه السلف، إلا ما اعتمده أئمة السلف. Yace ba abin da na sa cikin littafin nan sai abin da manyan malamai suka yadda da shi suka yi aiki da shi. Allazina hum Ahlus sana'a, wanda suke su ne Ahlus sana'a. Wannan ilimi na hadisi da na shari'a da na fi su ne waɗanda suka riƙe wanda suke yin wannan abin, suka kware, suka fi kowa kwarewa a ciki. Al-musallamu lahum al'amru min ahli asrihim, wanda yake zamanin su duk an mika wuya an sallama musu, duk matsala ta tashi su ake nema fa. Rayuwa ba ta taba shiga cikin hali ba kamar yadda take cikin hali yanzu. Kowa malami ne, kowa mai hutuba ne, kowa mai wa'azi ne, kowa mai fatawa ne, kowa mai fada ne.
To sai komai ya riƙe ma ba haka ba ne ba? Sai komai ya rikice ma kowa kuma aka rasa ya za a yi, ba kuma wanda ke da niyyar ya janye. Wa ma auda'uhu kutubahum fa amma ma aradu anhu min al-maqlubi wal mawdu'i wal majhuli, amma duk hadisan da suka bar shi na mawdu'i da maqlubi da mawdu'i da majhuli, wattafaqu ala tarkihi, suka hadu akan a bar wannan hadisin. Faqad suntul kitaba anha, na kiyaye wannan littafi ban saka wa'annan ba a ciki. Shi yasa an karke in sharhi sunna lil Bagawi kamar da hankali zaka kore cikin ilimin hadisi, kuma zaka ga hadisan da kake aiki da su duka babu ko shakka a ciki, kamar yadda za mu gani insha Allah. Wa ma lam azkur asanidaha min al ahadisi fa aktharuha masmu'a, ya ce ahadisan da bai ambaci sanadin su ba da yawa haka ya jiyo su. Wa ammatuha fi kutubil a'immati, ya ce da mafi yawancin su kuma suna cikin littafin manyan malamai Buhari, Muslim, Tirmidhi. Ghaira anni taraktu asanidaha hadaran min al-itala, ya ce abin da yasa ya bar sanadin saboda kar ya tsawaita ma mutane. Wa i'timadan ala naql al-a'imma, wa inni fi akthar ma awradtuhu bal fi ammatihi muttabi'un, ya ce duk abin da kawo ni mai bi ne ba mai mubtadi'i ba ne. Illa al-qalil alladhi la hali bi naw'in min ad-dalil, sai dai abubuwa kaɗan da suka ga nake ganin cewa abin da ya kamata a rinjayar da wannan ko wannan magana ta fi rinjaye, to nikan bayyana ra'ayina a ciki. Fi ta'wili kalamin muhtamalin, wace wurin fassara magana da ke ɗaukan ma'ana biyu ko uku, aw idahi mushkilin aw tarjihi qawlin ala akhar. إذ لعلماء السلف رحمهم الله تعالى سعي كامل في تأليف ما جمعوه. Yace ai manyan malaman salaf suna da manufa cikin littafan da suka tattara duk baki ɗaya don a haɗu ne a warware al'umma matsaloli ba a ƙara ma mutane matsaloli ba. Wa nazarin sadiqin lil khalaf fi ada'i ma sami'uhu. Wal qasdu bi hadha al jam'i min wuqu'i kifayati bima amiluhu. To me yasa da kace akwai manyan malamai da suka yi, to abin da suka yi kuma ya wadatar, to me yasa kai kuma kai? Shine ce abin da yasa na yi shine wa husulul ghaniyat fi ma fa'aluhu al-iqtida'u bi af'alihim, ina koyi ne da aikin su, ayyukan su. Wal intizami fi silki ahadi tarafaihi muttasilin bi sadr an-nubuwa والدخول في غمار قوم جدوا في إقامة الدين. Kowa ya zo yana koyi da na gaba da shi ne kuma ya yabe shi, ba zagi ake ba, kushe su ake ba don kai ka kafa kanka ba. Shi yasa kowa yake kafo ya kasa kafuwa. Wajtahadu fi ihya'is sunna, wanda suka ƙoƙari a cikin raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shagafan bihim, saboda ina son su, wa hubban li tariqatihim, da son irin hanyar da suka yi bin ya da addinin Allah. Wa in kasurat fil amali an wa in kasurtu fil mamali an mablaghi sa'ihim, ko da yake ban kai iya iyan da suke ba. Tama'an fi maw'udillahi, ina sa rai cikin alkawarin Allah na wanda yayi kaza Allah zai bashi kaza. Ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallama, akan harshen manzon sa abin da Allah ya faɗa akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so ne. Buhari ya rawaito wannan hadisi. Wali anni ra'aytu alama ad-dini adat ila ad-durus, ya ce ai na ga alamomin ilimi sun fara karewa, ba abunda aka sani da shi ba shi ake yi ba yanzu. Wa ghaliba ala ahli zamani hawan nufus, mutane kuma son zuciya ya rinjaye su. Falam yabqa min ad-din illa ar-rasm, ba abin da ya saura na addini shi dai zane alama addini, amma ainihin addini an bar shi. Wala min al-ilmi illa al-ism, haka kuma babu ilimi shi suna. Hatta tusawwira al-batil inda akthar ahli zamani bi surati al-haq, har aka sufanta batili abin da ba shi da kyau a ce shine mai kyau, a daga abin da ba shi da kyau a ce shi ke da kyau, a kaskantar da abin da yake da kyau. Shi yasa kowa ya samu kanshi cikin halin da ake ciki. Shi yasa manyan malamai cewa suke yi, Allahumma abrim li hadhihi al-ummata amra rushdin yu'azzu bihi ahlu ta'atika wa yuhanu bihi ahlu ma'asiyatika. Abin da suke fada kenan, Allahumma abrim li hadhihi al-ummata amra rushdin yu'azzu bihi ahlu ta'atika Wa yuhanu fihi ahlu ma'siyatika. Allah ka shirya ma al'umma wannan al'umma al'amarin da zai zo ana girmama masu bin Allah, masu addini, ana kaskantar da fasikai, masu barna, masu sabo. To yanzu abin akasa shi aka yi, su suka fi ƙarfi, suke da kuɗi, suke fada aji, har aka zo kowa na tsoron su sai abin da suka ce. Wal jahli bi suratul ilmi wa zahara fihim tahqiqu qawli rasul sallallahu alaihi wasallama inna Allaha la yaqbadu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi. Allah ba zai karɓi ilimi ba da ya cire shi cikin bayi ba baki ɗaya. A'a, to ya ake yi? Walakin yaqbadu al-ilma bi qabdi al-ulama'i. Allah yana ka ɗauke malamai ne, wannan malami ne ya kware, ya mutu wanda zai zo ya gaje shi bai san komai ba. Hatta idza lam yubqi aliman, har in aka zo Allah bai bar wani malami ba, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su ɗauki shugabanni masu malamai masu musu jagoranci jahilai. Fasu'ilu, to tunda an ce shine in an tambaye shi zai ce bai sani ba, sai ba da fatawa ko kaka. Fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. An fahimci wannan maganar? Walamma kana al'amru ala ma wasaftuhu lak, aradtu an ujaddida li amri al-ilmi dhikran. Ka abin da na faɗa maka haka ne, shi abin da nake so shine zan sake jaddada al'amarin na ilimi ne, abin da aka rasa ɗin nan na dawo da shi. La'allahu yunashitu fihi yanshatu fihi raghibun mutarabbihun aw yanba'isu lahu waqifun mutathabbit, fa akunu kaman yas'a li iqadi sirajin fi dhulmatin mutabbaqa fayahtadi bihi mutahayyir aw yaqau ala at-tariqi mustarshid فلا يخيب من السائي سعيه ولا يضيء حظه والله المستعان وعليه التكلان وهو حسبي ونعم الوكيل. An ji abin da ya faɗa ko? To za mu karanta hadisi na farko sai mu gani, mu kama shi da shi mu gani ya cika alkawarin shi. Insha Allah. قال أخبرنا أبو سعد أحمد بن محمد بن العباس الخطيب الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله يتي أخبرنا أبو سعد أحمد ابن محمد ابن العباس الخطيب الحميدي. Ya cika alkawarin da yayi me yayi a cikin wannan? Zai kawo mai riwaya, ya kawo sunan shi da lakabin shi da nisban shi, ba za ka sha wahala ba. Babban ilimi ne cikin ilimin hadisi. Eh, saboda wani Ahmad Muhammad Ibrahim kaza, ba haka ba ne ba? In an kawo su duka baki ɗaya, kana zuwa ba wahala, shi ka je ka nema inda yake. Amma ka ce Ahmad ko Ahmad Muhammad, Ahmad Muhammad sun fi dubu, suna da yawa. Ka je ka yi ta wahala ka kasa ganewa ma wane ne a ciki, yaya ake a gane? Sai ka duba cikin wani tabaka ne. To cikin tabaka ma suna da yawa, wane ne cikin dangantaka suna alkanawi a cikin Kano akwai irinsu da yawa, ya za ka yi ka gane? To sai ka bi manyan malamai, shine sai su ce maka wannan ai shi ake nufi, wancan ba shi ba ne, saboda lokacin da ake yin wannan karatun wancan baya ne, amma duk sun rayu lokaci ɗaya. To sai wannan manyan malamai, ai kaga shi ya hutar shi ka ko? قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو عبد الله محمد ابن عبد الله الأصفهاني، زي كاو سونا دنگتك ساني كاو نسبة. حدثنا إسماعيل ابن إسماعيل إسحاق القاضي قال حدثنا القعنبي عبد الله بن مسلمة القعنبي المالكي كده أم مالك. Aka gani dama mun ce dukkan su baki ɗaya in suna da hadisin da za su rawaito shi su baje sanadin su gani, duk sanadin da akwai Imam Malik ci da shi suke farawa. Kaga da shi ya fara ko? Saboda Imam Malik a wurin su sanadin da Imam Malik ke ciki sanadin na da daraja ta musamman. Eh, har aka zo masu riwaya in aka ce ai Maliku ya rawaito wajen wane, to kar ka bincike shi. Malik rawai kasance Imam Malik ya rawaito hadisi wajen shi ya hutar sheka. Don kankanin abu Imam Malik ba sa yadda da shi. An Malikin an Yahya bin Sa'id, daga Imam Malik da Yahya bin Sa'id al-Ansari, da Yahya bin Sa'id sai ya ja birki a nan wa hawwala sanad. Wannan hadisin ya je wannan makaranta ya rawaito shi, Kuma ya je wata makarantar ya rawaito hadisin, shi kawo wannan sanadin, shi kuma ya canza hanya zai kawo wancan sanadin. Za ga sanadin Imam Malik ya fi gajarta, wannan sanadin akwai tsawo kaɗan, akwai mutum uku ko biyu a tsakani. Wa hawwala sanad, sai canza hanya kuma. قال وأخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة الكشميهني واللفظ له قال حدثنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي الباباني. Duk abin da zai sa ka kasa fahimtar mutum ya futar shi ka sai kawo. قال أخبرنا أبو عبد الرحمن عبد الله بن محمود قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله الخلال قال أخبرنا عبد الله المبارك عن يحيى بن سعيد الأنصاري كنا عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي عن عمر بن الخطاب. Sanadin duk ya tuke ina duk hanyoyi guda biyun da aka sau. In za ga lura wannan hawala sanad na biyu, za ga mutanen da ke ciki sun fi yawa da mutanen rijal Imam Malik. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa ila rasulihi fahijratuhu ila Allah wa ila rasulihi ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Kafin mu shiga sharhin hadisin sai ce hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Me yayi maka a nan? Ya takaita maka wahala. Akhrajahu shaykhan Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri fi as-sahihayn an Abdullah bin Maslamah al-Qanabi wa akhrajahu min awjuhin an Yahya bin Sa'id al-Ansari. Magana kenan ake cikin masu wanda suka kware cikin sanadi, wannan magana ya yanki ya takaita musu wahala kenan. Wa Alqamah bin Abi Waqqas al-Laythi al-Utwari al-Madani, kar ka ji kana nama wani Alqama suna da yawa. Mata fi wilayati Abdul Malik ibn Marwana, ya fada maka lokacin da ya mutu. To in akwai irinsu sun kai nawa, kana bincike kana bincike shi ga wannan ya mutu lokacin Abdul Malik bin Marwan, to da shi ake kenan. Sa'an nan kuma riwayan da ya kawo al'amalu bin niyya, abin da ka sani kuma al'amalu bin niyyati, alaysa kazalik? Wa inna ma limri'in ma nawa, kai kuma ka sani wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa ila rasulihi, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa ila rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha, kai kuma ka san aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga ya kawo maka ta riwaya da baka santa ba kenan, sai ka kara ta akan riwayar da ka sani. To in makaranta kake ko aji ne za ka karanta da mutane, bayan an rubuta hadisin sha sawo al-gharib al-hadis al-mufradat, innama shi ka jalayi kace adatu hasrin wa huwa ithbatu al-hukm fil madhkuri wa nafyu amma adahu. In kana gaggawa kenan zaka tsaya nan, in kuma kana son ka ci gaba, kasur haqiqi, kasur majazi, kasur kaza, kasur sifa ala al-mawsuf, kasur al-mawsuf ala sifa, wayannan duk matsaloli masu yawa da ba a bukatan su ana. Innama adatu hasrin al-a'malu bin-niyya, shi ka ce al-a'malu jam'u amalin wa huwa ma yaqumu bihi al-insanu bi a'dha'ihi wa yanqasimu ila fi'lin wa ila qawlin. Al'amalu imma fi'lun aw qawl. Lima taquluna ma la taf'aluna? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. An fahim mafhum? Al'amal wal af'al duka ana hada su a ce musu me? Aiki. An fahimta? Ana hada su a ce musu aiki. Qaulun, fi'ilun, amalun. Abinda kake mutum yake yi da gabobinsa Sai baki yana cikin gabobin ka, shi ya kaɗaita da wani abu daban, shine alqawlu. Baki shi ke alqawlu, kafa na alqawlu, hannu na alqawlu, kaza kaza, shi ne majazan. Asharat bi tarfi al-aini khifati ahliha isharat mazun laha wa lam tatakallam fa alqaitu anna at-tarfa qad qala marhaban fa ahlan wa sahlan bil habib al-mutayyim. An fahimta? Innama al-a'malu jam'un, an an-niyyatu mufrad, qabala al-jam'i bil mufrad, wa hunaka al-a'malu bin-niyyati qabala al-jam'a bil jam'i. Muqabalatu al-jam'i bil jam'i yaqtadi al-qisma ahadan. Al-a'malu bin-niyyati. Amma na zo ne mu duka mun kai mu nawa, mu 20 ko 50 na ce ku ɗauki littafanku, ko kowa, a'a, in an ce kowa kuma ai an bata, an bayyana bai. Ku buɗe littafanku ko ku ɗauki littafanku ko ku ɗauki motocinku. Muqabalatul jam'i bil jam'i me yake nuna? Ma'ana kowa ya buɗe littafinsa, kowa ya ɗauki motarsa. Shine muqabalatul jam'i bil jam'i, shine yaqtalil qisma ahadan, kowa zai kenan. Shine al'amalu bin niyyati. To ya ce al'amalu bin niyyati, ma'ana kowane aiki yana bukatan niyya kenan. To akwai abubuwan da ba sa bukatan niyya, kaman biyan bashi, kaman wanke najasa, kaman yin tsarki, duk sai ai musu niyya, ba su da niyya. Abin da ake buƙata a yi su su je wuce. An fahimta? To amma alwala fa
Sai da niyya.
sai da niyya, wanka fa, sallah fa, wayan abubuwa fa. Har manyan malamai, har Ibn Taymiyya ya ce da Allah zai kallafa bayansa da yin aikin da babu niyya, ya kallafa musu abin da ba za su iya ba. Duk abin da ka san za ka yi shi, ba yadda za a yi sai niyyar ta zo, ko yaya aka yi. Sai dai in baka san mece ce niyya ba. Amma an ka fahimci niyya ita ce abin da za ka faɗa da bakinka, to sai an sha wahala kenan. An fahimta? Abin da ake ce ma niyya, shekara tun daga farkon shekara da ka yi sallan ka ka je kwanta, sai aka samu wani wata aka ce a yi tarawihi, sai ka ce kai ku shirya min sahur. Duk wa'annan me suke nunawa?
Niyya.
Niyyar me? Azumi. Me suke nunawa? Niyyar me? Niyyar azumi. Shi yasa ba sai ka ce na yi niyyar yin azumi watan Ramadan, a'a, niyya mahalluha alqalb, inda ake kulla niyya a zuciya. Abinda baki ke faɗa ɗin ba lallai ba ne ba, ma wayansu ba suka ce bid'a ce. Dalili, in ka zo da niyyar yin sallar la'asar, da ka daga hannu sai bakinka ya ce azhar, a cikin zuciyarka la'asar, bakinka azhar, da wani za a yi aiki? Na zuciya. Da a ce na bakin na da amfani, da ya soke wancan hukunci kenan, shi ya zo ya tabbata kenan. An fahimci matsalar niyya, mutane sun sha wahala ciki, an sha wahala sosai sosai. Misali, an yi kiran azhar, sai kai alwala ka kama hanya, ɗanka ƙarami ɗan shekara 7 ko shekara 10, ina ubanka? Sai a ce me yayi me? Kai ɗanka ya san zaka masallaci ka yi sallah, kai baka san ka je da niyyar sallah ba kenan. An fahimta? Da ka tashi da la'asar tun da azhar, hankalinka na ina? Zaka zo karatu, ka ce na yi niyyar zuwa karatu, niyya ta kullu kenan. Niyya mahalluha alqalbu. To manyan malamai da suka zo suna son su sauwaka maka al'amarin niyya, sai kuma suka shigar da abubuwa da suke wahal da kai. Da lalle ne niyyan ta haɗu da aikin, lalle ne kaza, lalle ne kaza, lalle ne kaza. To sai bar kuma fahimtar niyya ta zamo tana da wahala. Amma abin da ake nufi niyya, ka san abin da za ka yi, to niyya ta kullu kenan. An fahimta? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Fi hadhihi riwaya wa innama likulli imri'in ma nawa, ai dukkan mutum aikin shi ana la'akari da shi ne ko a bashi lada dan ya danganci niyyar da yayi. Sai aka ce faman kanat hijratuhu ila Allah, don sababin hadisin kenan. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wannan magana ce aka karrar aka maimaita, to me amfanin ta kenan? Yace la budda min taqdirin huna. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi qasdan wa niyatan fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi shar'an wa qasda. An fahimta? Eh? Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda duk niyyarsa saboda Allah yayi, ya je kuma ya hadu da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ma'ana hijirarsa ta auku a shar'ance da yadda dace da yadda Allah da manzonsa suka so. Wani takdirin kuma faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi qasdan wa niyatan fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi jaza'an wa thawaba. An fahimta? Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, wanda kuma hijirarsa da yayi ya je ne don neman wani abin duniya, aw imra'atin yankihuha, ko ya je ne ya nemi aure ya aure, ya halatta ya je ko ina ya aure, ya tazawwajuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To hijirarsa ta danganci abin da ya hijira zuwa, in ya samu matan ya aura bukatarsa ta biya, in bai same ta ba ya yi hasarar lada. An fahimta? Fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. To wannan hadisin shine hadisin ake cewa Ummu Qais. Mutane to shi wanda ya hijira don ya je ya aure daga Makka din, ai ba laifi yayi ba. To me yasa aka zarge shi? Sai aka ce ya shigar da aikin duniya a cikin aikin lahira. Me yasa? Mutane sun yi hijira ne zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin wayanda suka hijira zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din akwai wata mace da ya fitinu da ita, sai ya je don ya same ta ya aura. Ya shigar da mai cikin me? Ya shigar da wata manufa cikin wata manufa. To shine abin da ya kawo maganar kenan. Amma in ba ka ba zance mutum ya tashi ya je maka ya aure haramun ne? Ai ba haramun ba ne ko? To me yasa aka zarge shi? Ya shigar da aikin duniya a cikin aikin da waɗansu suka yi saboda Allah, saboda lahira. To ya ce abin da sanadin da muka karanta da bayanin da ya yi, abin da ya fada ya cika? Ya cika ko bai cika ba? Ya cika ko bai cika ba? To ya an san ibada za a shiga, za a zo imani, alwala, sallah, azumi, zakat. To shi yasa ya ce tun daga farko ka gyara niyyarka. Shi aka fara da innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. To sai ya zo ya ce kitabul imani, littafin imani, mana zai bayanin al'amuran imani. Qala Allah ta'ala hudan lil muttaqina, shiriya ne amma ga masu tsoron Allah. Me kenan? Alqur'ani. Su wane ne masu tsoron Allah? Allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da ghaibi. Duk turawan duniya ba su yi imani da gaibi ba. Yasa duk su akan bata suke, duk wanda ya bi su kuma ya bata. Wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ba da zakka kuma. Ina zaka samu wannan ba in ba wajen musulmi ba? Sai wajen mai imani. Shi sai wajen mai imani ko yu'minuna bil ghaibi, sun yi imani da gaibi. Menene gaibi? Akwai gaibin mutlaq, akwai gaibin nisbi. Gaibi, yu'minuna bil ghaibi, sun yarda da Allah samammen sarki ne, shi ya halicci kowa. Allah yana da bayinsa da ya aiko su an manzanni, yana da bayinsa da yake aiko su mala'iku, yana da littafai, yana da sakamako, yana da sakayya da zai yi, akwai kuma ranar lahira, akwai aljanna da wuta. Ba wanda ya imani da wannan fa sai musulmi. Duk hayaniyan duniya ɗin nan wallahi tallahi Allah bai musu muwafakan wannan abin ba. Kai da kaje kana bin su don ka samu abin da suke ike wajensu, sa'an nan kuma kai ka fi su albarka, ka fi su arziki, ka fi su abin faɗe, saboda kai kana neman duniya ne da lahira.
In duniya ta kiya ka yadda da lahira, su kuwa banda duniya ba abin da ke gabansu, ba abin da suke so, ba abin da suka sani. Duniyar ma aka ce ya lamuna zahiran min alhayatid duniya, zahirin duniya ma suka sani ba hakikanin sa ba. An fahimta? To shi yasa ba abin da ke gabansu. Ya za mu yi mafi kowa kuɗi? Ya za mu yi mafi kowa kaza? Abin da muke so ba zai yi ba sai mun karyawa ne, sai mun kashewa ne, sai su yi ba ruwansu, ba tsoron Allah, ba kunyar Allah, ba sa neman lahira, ba ta gabansu. An fahimta? Kai kuma ka yi imani da shi bil ghaibi, kuma kana tsayar da sallah, kuma kana ba da zakka, da kai da su waye fi wajen Allah? Kai ka fi su. To amma sai ka je ka take komai kuma ka je kana bin su. Ai an ga abin da ya faru ko? Sallah da kake yi ɗin nan kullum kunan su take yi, ba sa so. Kullum suna ganin tun daga Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, har a fara Ramadan, kallo ya koma Makka kenan da Madina, har a je a yi aikin haji. Mutane na yi da himma. Wa ya taba tara irin al'umma irin haka a duniya baki ɗaya? Kuma ba su da hanyar da za su yi wannan. Kuma a yi azumi da safe zuwa da rana, har shan ruwa mutum an yi an gaji. Abin da ya kamata kana shan ruwa sai kwanta ka yi bacci har gari ya waye, sai kuma ta so a zo za a yi tarawihi raka 20. Su ga mutum yana tsaye yana karanta alkur'anin addinin sadaka, ya yi awa ɗaya yana karanta ba kuskure, duk yana kunansu, yana tayar musu hankali. Su Allah bai musu albarkar da za su samu wannan ba. Kai da ka samu ɗin nan suna jin haushinka. Duk abin da za ka karanta musu ka bi da su, wallahi in ba wannan kabari ba, in ba abin da kai imanin nan ka bari ka zo ka bi su ba, wallahi ba zan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millata. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce inna dina, ko limamin unguwanku yayi ƙarfafa magana, ka san magana Allah ce inna dina, lallai tabbas dahir babu ko shakka addini inda Allahi wanda Allah ya yarda da shi al-islam, shine wa? Shine musulunci. Wannan musulunci da kuke sakaci da shi don siyasa, don neman kuɗi, don neman mulki, don neman duniya. Annabi Yusuf kowane ne kai, ya fi ka kyau, ya fi ka kuɗi, ya fi ka mulki, ga ilimi, ga annabci, ga komai. Allah ya sa ya zama azizu Misra. Ba haka ba ne ba, ya zo zama sarkin Masar. Bayan an yi mulkin, an yi rayuwarsa kakkaf baki ɗaya, mata suka gan shi suka manta ma me suke, suka yanke hannunsu saboda kyau. To me sauran mishi? Ya zo ya zauna ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki, rabbi ya Ubangiji na, qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan musuluncin da kai kake wasanni da shi, kake sakaci da shi, in ka samu kuɗi ko makami shi ka manta da shi. Wa ya taba yin siyasa ya zama chairman local government, ya zama gwamna, zai ce rabbi kad Allah na gode Allah yanzu saurayin ibada ne kawai. A'a, yana gama chairman yana son commissioner, yana gama commissioner yana son gwamna, yana gama gwamna yana son sanata ko majalisa, yana gama yana son mataimakin shugaban, yana gama shugaban kasa yana son dawwama. To don Allah akwai wanda Allah ya jarrabe shi da wahala sama? Eh? Ba zai yi ba. Ba abin da ba su tara ba na kuɗi fa, amma yadda kake buƙatar kuɗi haka suke buƙatar kuɗi. An fahimta? Waraditu lakum al-islam dinan, na yarje muku addinin musulunci shine addinin da na yarda da shi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani abin ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a taba karɓa mishi ba. Yasa duk ci gaba da ƙasashen turawa suka yi, sai dai in Allah yana nufin su da alheri, daga baya wannan abubuwa da suke da shi ne su zo su karɓi musulunci, su zama jagorancin duniya ya koma hannun musulmi kenan.
In suka karɓi musulunci to shikenan sun ci riban duniya da lahira. Amma in ba haka ba, akan wannan hali da suke ciki, ba wanda ya kai su hasara, ba wanda ya kai su wahala, ba wanda ya kai su hasara, ba wanda ya kai su wahala. An fahimta? Shekara nawa suna ta kashe dukiya baki ɗaya don su tara makaman nukiliya, su tara. Yanzu sun ga wannan abin kowa ya iya. Da wane da wane ne su suka iya su tara makamai, sai su zo su saka muku fitina don ku zo ku sai me. To yanzu wane ma ta san wannan secret, ita ma tana yi. Wane ma sun san wannan sirri, su ma suna yi wa. To sai zamana kuma yanzu ana wannan ya zama ana yana baya baya. To me za a yi? To bar su je su nemi duniya kuɗi kuma akan rigakafi. In suka yi magunguna na rigakafi sai su ce, sai su cillo curuta, zai ce ai ga kaza, ai ga kaza, ai ga kaza, amma magani kaza zai magance shi, magani kaza zai magance shi, kuma su suka yi magani. Sai ku ɗauki dukiyar ku duk ku je ku saya abin da suke so, kuɗi duniya ban da shi ba abin da suke so, duk abin da suna yi abin da suke so kenan. An fahimta? Sa'an nan kuma duk yadda aka yi ka bi su fa, su ba ruwansu, sun gama da kai, suna ganin ka kamar gai baka san abin da kake ciki ba ne. Suka zo suka koya ma boko, kana boko, duk boko aka sashe mu ƙarshen shi ba university, jami'o'i ba. Jami'o'in Najeriya sun yajin aiki wata nawa ba karatu, kuma waɗanda ke ciki wata nawa an daina biyan su albashi, mutum da matarsa da 'ya'yansa sun wulaƙanta su kenan. Babu wani hakkin ɗan adam ko wani daga Turai da ya soma baki ya ce ba a yi musu adalci ba, a yi musu adalci ba, wanda ya ce wannan. Kuma an san duk mai iyali ya wata biyu uku bai samu albashin shi ba, ya shiga wani hali. Don albashin ba irin na da ba. Da albashi kana cin kashi biyu ne bisa uku, kamar kashi ɗaya bisa uku, haka ake yi. Kowane wata ba za ka yi canja albashinka ba, za ka bar wani sai ka kai banki ka ajiye wata ɗaya, wata biyu, har wata 12, ba shekara ba kenan. To kana son ka aurar da yarka, gashi nan reserve za ka yi kai. Kai kake son ka yi aure, gashi nan reserve za ka yi. Kai kana son kaza, gashi nan kana da za ka sai matan, canza matan ka kujeru ne da meye, gashi nan akwai reserve. Yasa kana cikin kwanciyar hankali, baka cikin tashin hankali. Duk abin da kake son bukatan ka lissafi kake, wata 6 ina da kaza, shekara ina da kaza, zan ɗauka yi. To sai aka wayi gari albashinka bai isan ka ma a wata, kuma ga larurori akan mutane, zai aure, zai aurar da yarsa, zai aure ɗansa, zai karatu, yaya zai, ina zai samu wannan kuɗin? Sai kowa ya shiga tashin hankali, kowa ya shiga tashin hankali. Sa'annan dukiyar kuma duk aka kai wani wuri aka taskace, a wani wuri kuma aka zo ana nema, babu, ba a samu. To sai suka manta cewa rayuwar nan tana da ka'ida, rayuwa tana da ka'ida. Ba ka barin mutum ya shiga halin da zai zo ya fito na fito da kai, to baka da mutunci kuma ke. Shi sa ya za a yi a gyara rayuwar? To shine nasullaha fa ansahum anfusahum, sun manta da shari'ar Allah, sai Allah ya ƙyale su suna ta wahala. A ɗauko wannan shirin, a ɗauko wannan tsarin, duk ba sa biyan bukatu, ba biyan bukatu a ciki balle su biya. A ɗauko kaza, a ɗauko kaza, duk wanda za a ɗauko ƙwararre ne wajen a takura ma mutane. Duk matsaloli da aka kawo ba a taɓa warware matsala ɗaya ba, kullum kirkiro su ake ta yi. An fahimta? Shi yasa duk wanda ya bi bature ya ɓata ma kanshi. Kana da abin da ka gata wajen iyayenka, addinin musulunci, ka je ka koyi abin da suke yi saboda ka tafiyar da rayuwarka a duniya. Ka koyi addinin da ka gada a gidanku, a garinku, a ƙauyenku, ka kare imaninka, don da shi zaka je ka hadu da Allah. An fahimta? To kai ka ci riba. Hadisi na biyu, qala akhbarana Abu Tahir Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Buwaihi Az-Zarrad Al-Bukhari. Ya gama maka bincike kenan. قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال حدثنا أبو سعيد الهيثم ابن كليب ابن سريج بن معقل الشاشي قال أخبرنا قال حدثنا أبو أحمد عيسى بن أحمد العسقلاني قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أخبرنا كهمس ابن الحسن عن عبد الله بن بريدة عن يحيى ابن يعمر قال يتي كان أول من تكلم في القدر.
Farkon wanda ya magana a cikin qaddara, alqadariyya kenan. Ya'ani bil Basra, a kasan Basra, Ma'abadun al-Juhani, shine Ma'abadu al-Juhani. Fa kharajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman nuridu Makkata, sai muka fitani da waɗannan mutane za mu Makka. Fa qulna, sai muka ce, law laqina ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fasa'alnahu amma yaqulu. Ina ma da za mu hadu da wani sahabi mu tambaye shi game da wannan abin da wanda yake fada, la qadara. Falaqina Abdullahi ibn Umar, muna tafiya sai ga Abdullahi dan Umar. Faktanaftuhu ana wa sahibi, muka kama shi ni da wannan abokin tafiyata. Ahaduna an yaminihi wal akharu an shimalihi, ɗaya na dama ɗaya na hagu. Fa'alimtu annahu sayakilu al-kalama ilayya, shi na san cewa Abdullahi dan Umar zai ce min ni na yi magana. Fa qultu, sai na ce, Aba Abdurrahman, aba munada bi harfin nida'il mahzuf, Aba Abdurrahman munada mudaf, munada mudafin kenan ko. Innahu qad zahara qibalana nasun yataqaffaruna hadha al-ilm, ai abin da yake faruwa shine wa'ansu mutane sun bayyana a wajenmu suna bibiyan ilimin nan, wa yatlubunahu, suna neman ilimi, yaz'umuna alla qadara, suna riya cewa babu qaddara, innamal amru unufun, ai al'amari duka farawa ake yi, ma'ana abin da ya faru yanzu Allah bai tanaje shi tinti da ba, yanzu ya sani, yanzu shi ma ya sani, yanzu ya faru. Eh, qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, fa iza laqita ulaika, in ka hadu da waɗannan mutane, fa akhbirhum anni minhum bari'un, ka ce musu ni na barranta gamarin aqidansu, wa annahum minni bura'un, su ma sun ba ni ba su. Sa'an nan sai ci gaba da cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, law anna li ahadihim mithla Uhudin zahaban, da a ce masu wayannan aqidan da a ɗayansu yana mallakar zinariya kwatankwacin dutsen Uhud, fa anfaqahu fi sabilillahi, ya ciyar da wannan dukiyar duk baki ɗaya saboda Allah, ma qabila Allah minhu shay'an hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, har sai yayi imani da kaddara mai daɗi ko mara daɗi. Thumma qala, sa'an nan sai ci gaba da cewa, haddathana Umar Ibn al-Khattab qala, ya ce baina nahnu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce muna wata rana muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iz aqbala rajulun shadidu bayad thiyabi, sai ga wani mutum ya zo mai farar tufa, shadidu sawadi sha'ri, ga gashin shi baki, ba alaman matafi ne don ba kura, matafi don yanzu za ga rigan shi da Kirfi komai sa yayi kura, wannan gashi nan kaman yanzu aka bin nan din shi. Ma yura alaihi atharu safar, ba shi da alaman matafi, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma ba wanda ya san, in ba matafi ba ne to Madina mun san shi kenan, in kuma ba mu san shi ba to matafi ne, gashi ba alamar tafiya tare da shi. Al'amari ya shige musu duhu kenan ko. Fa aqbala hatta jalasa bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa rukubatuhu tamassu rukubatuhu, sai ya zo ya zauna kusa da manzon Allah, gwiwansa na dab da gwiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ce, ya Muhammad, ba wanda zai faɗa wannan a cikin Madina. To wannan ya sun fara ganin alaman wannan bako ne, ba mutumin Madina ba ne, ba wanda zai ce ya Muhammad akhbirni anil Islam, ka sanar da ni meye musulunci. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ka shaida cewa la ilaha illallah, la ma'buda haqqun illallah, babu abin bautatawa a bisa cancanta sai Allah. Muhammad, tauhidul uluhiyya kenan. Muhammadun rasulullah, Muhammad ibn Abdullah kuma manzon Allah ne, jakadar Allah ne. Na farko tauhidul uluhiyya, na biyu tauhidul ittiba. Yanda ka kadaita Allah da biyayya, haka za ka kadaita manzo Allah da ibada, haka za ka kadaita manzo Allah da biyayya, sai abin da ya ce ma za ka bauta ma Allah da shi. To wace dilala ke tsakanin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Anwa'u dilalat. Shaɗu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah.
Kace ashhadu an la ilaha illallah yatadammanu zalika anna Muhammadan rasulullah, dilalatu tadamun kenan. To dilala ke cikin Muhammadun rasulullah, ya ce Muhammadun rasulullah dilalatul iltizam. In ka ce Muhammadun rasulullah yalzamu min zalika an la ilaha illallah.
Na'am. Allahu akbar.
Anwa'u dilalatul wad'iyya kenan. Dilalatul iltizam, dilalatul tadammun, dilalatul. Wa tuqimu salata, ka tsayar da sallah. Wa tuti zakata, ka ba da zakka. Wa tasumu ramadana, kai azumin watan ramadana. Wa tahujjul baita in istata'ta ilayhi sabila. Fa qala sadaqta, ya ce ka faɗi gaskiya, daidai haka ne, haka abin yake. Fata'ajjabna min su'alihi wa tasdiqihi, sai muka yi mamaki, mutum dai in ya zo yana tambayan abu bai san shi ba ne, kuma in an faɗa masa sai ce haka al'amarin yake. A'a, to ina ma na wannan tambayar? Thumma qala, sana sai ce famal imanu, to menene imani? Qala an tu'mina billahi wahdahu wa mala'ikatihi wa rusulihi wa bil ba'th ba'da al maut. Duk ya sa wa kutubihi haka ne?
Na'am.
Wal jannati wan nar, ai imanin kenan, billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir, kai imani da aljanna da wuta. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, hadha mahallu shahid. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Fa qala sadaqta. Thumma qala famal ihsan, ya ce haka yake, to menene ihsani? Qala an ta'mala lillahi ka annaka tarahu. Abinda ka sani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Na ya ce an ta'amala lillahi ka annaka tarahu, ayyuhuma awsa, wanne ne yafi faɗi? An ta'budallaha ka annaka tarahu, an ta'amala lillahi ka annaka tarahu. Eh, ya zaka shi ba shi da yanci, shi ba shi da yanci ne? An ta'budallaha ka annaka tarahu. Wannan riwaya an ta'amala lillahi ka annaka tarahu, wanne ne yafi kai matuka, wanne ne yafi faɗi? An ta'amala ina an ta'buda sun janye, to me yasa? Eh? An ta'amala lillahi ka annaka tarahu. Aka ce an ta'budallaha, kaga ibada ce ta shigo, sai ka ɗauka sallah, azumi, zakka su ne ibada. Amma ka ce an ta'amala lillahi, ka yi aiki, duk aikin da za ka yi, ka yi shi don wa?
Allah.
Ka annaka tarahu.
Kamar ga ka ga Allah.
Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin shi, ai Allah yana kallon ka. To me ya amfanin rashin don kai baka gan shi ba sai me? Tun shi yana kallon ka, yana ganin ka. Don kai baka gan shi ba sai me kenan? A'a, sai kai aikin yadda ya kamata. Kowane aiki fa al'amal, ba mun ce al'amal wal qawl wal fi'l ba, al qawl wal fi'l dukkan su sun hadu su zama al'amal. Al qawl bil fam yahtasu al fam bil qawl, sauran gabobi kuma al fi'l ko da al qawl wal fi'l dukkan hada su su zama mai al'amal. An fahimta? Qala sadaqta, ya ce haka yake. Thumma qala fa akhbirni an as-sa'a, to ka sanar da ni yau as-sa'a, al-murad huna qiyamus sa'a, yaushe za ta tashi alkiyama, wannan duniya yaushe za a zo babu ita, an koma lahira. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama biha min as-sa'il. Ai wanda aka tambayan bai fi mai tambayan sani ba, duk daidai muke a cikin rashin sani.
Ba wanda ya sani.
Qala, kuma ya ce sadakta. Ka san ban sani ba ka tambaye ni. Qala fa akhbirni an amaratiha.
To ka sanar da ni mecece alamomin tashin alkiyama. Kala sai ce an talidal amatu rabbaha wa an tara al'urata alhufata ri'a ash-shahi yatatawaluna fi bunyani al-madar at-tin. Qala sadaqta, ya ce ka faɗi gaskiya. Thumma intalaka falamma kana ba'da thalithatin, bayan kwana uku, qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min ya Umar, hal tadri man ar-rajul? Umar, ka san mutumin nan da ya zo shekaran jiya? Qala qultu Allah rasuluhu a'lam. Qala dhaka Jibril atakum yu'allimukum di amra dinikum. Wa ma atani fi suratin illa araftuhu fiha illa fi suratihi hadhihi. Yace duk bai taba zuwa min ba sai na gane shi, amma wannan zuwan da yayi ban gane shi ba. Don ya zo da sifan dan adam ne, mutum ne. Aksar ma ya ce yana zuwa ne sifar Dihiyatu bin Sa'ib al-Kalbi, to wannan bai zo, bai ba da wannan sifa ya zo ba kenan. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslimun an Ubaydullah bin Mu'adh al-Anbari an abihi an Kahmas. Maganganun da aka wuce zai zo so muke fassara da kanshi, don ya yi alkawari muna son mu tabbatar da abin da ya faɗa ya cika ko? Lokaci ya cika? Gobe za a ƙarasa ko?
Insha Allah. Allah ya saka.
Insha Allah. Dukkansu duk wani littafi da aka zo za a karanta sai kaga ƙarin fa'ida a ciki. Kafin a sa sunan Darimi, wa ya san Darimi a Kano? Amma kafin a gama muqaddiman Darimi sai da kowa ya me ya jinjina masa. To haka shi ma sharh sunna lil al-Imam al-Baghawi za a ga matsaloli manya-manya wanda ya ƙari ɗaliban ilimi za su fa'idantu da shi a cikin maganganunsa, a cikin iliminsa. Ya fara ya cika alkawarin da ya yi, to sai ma ka ji fassarar da yake makalmomi tukun za ka yi mamaki. An fahimta? وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.